أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin wanka. Amma kafin mu ci gaba da fassara, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai wanka a mafarki, sawa'un wannan wanka na janaba ne ko wankan sabulu, in dai da ruwa mai tsarki aka yi shi, to yana nuni ne da tuba daga ainihin zunubai da kuma biyan wajibi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mana. A wannan wajibi daga kaman misalin bin iyaye da kuma makamantarsu. Amma idan kuma a lokacin sanyi ne ya yi mafarki ya gan shi a lokacin sanyi, lokacin shita'i, sannan kuma ya ga yana wanka da ruwan sanyi, ga shi a mafarkin ya ga lokacin sanyi ne, kuma sai ya ga yana wanka da ruwan sanyi, to wannan kuma yana nuni ne da ainihin baƙin ciki da gurɓata da ciwuka, lalurori da yawa. Allah ya kiyaye mu. Idan kuma ya yi wanka da ainihin ruwan zafi, amma kuma a lokacin sanyi, lokaci ne na sanyi amma sai ya ga yana wanka da ruwan zafi ko ruwan ɗumi, to hakan na nuni ne da ainihin samun ribobi da kuma ainihin fa'idoji da kuma waraka daga ciwuka insha Allahu. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ya yi wanka domin idi, sawa'un idin ainihin idin layya ne ko idil fitri, wato ƙaramar sallah, kowane idi daga cikin idoda guda biyu, in dai ka ga ka yi wanka domin wannan idi, to wannan ainihin mafarki, shi mai mafarkin idan gwauro ne, to zai samu aure insha Allahu. A wanda ya yi mafarki sai ya ga ya yi wanka kuma ya ɗaura tufa sabuwa, to wannan mai mafarki idan ainihin shi mara lafiya ne ya ga ya yi wanka kuma ya ɗaura tufafi sabuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai warkar da shi daga wannan rashin lafiya. Idan kuma mutum ne wanda ana bin sa bashi kuma abin ya dame shi, to Allah zai ba shi hanyar da zai biya wannan bashi in Allah ya yarda. Idan kuma yana ainihin cikin baƙin ciki, to Allah Maɗaukaki zai yaye masa wannan baƙin cikinsa idan ya yi irin wannan mafarki. Wannan kenan. Kuma shi wannan mai irin mafarki, idan ma ya zamo ainihin bafanji ne, bai taɓa aikin haji ba, to za a azurta shi da aikin haji in dai ya yi irin wannan mafarki ya ga ya yi wanka kuma ya sa sababbin tufafi. Idan ma talaka ne, to Allah zai azurta shi in Allah ya yarda. A taƙaice dai irin wannan mafarki duk wani alkhairi zai same shi mai mafarkin insha Allahu. Idan kuma mace ce ta yi wannan irin mafarki, mace kamar budurwa ko wata mace mara aure, wato gwauruwa kenan, to wannan mafarki yana nuni da ainihin samun aurenta, ko in ce kusantar aurenta. Sannan kuma har ila yau hakan na nuni da ainihin tsarki da kamewarta idan ta yi irin wannan mafarki ta ga tana wanka. Kuma yana nuni da ainihin tubanta ga Allah Maɗaukaki. Idan kuma mace mai aure ne ta yi irin wannan mafarki ta ga tana wanka, to hakan na nuni ne da ainihin alkhairai da arziki, arziki mai albarka da samun zuri'a na ƙwarai. Sannan kuma hakan bushara ne da samun juna biyu gare ta. Samun juna biyun bayan ɗaukan tsawon lokaci ana wahala da kuma haƙuri akan neman juna biyu. To.
To insha Allahu idan mace mai aure ta yi irin wannan mafarki kuma tana wannan hali, to insha Allahu za ta samu wannan juna biyu. Idan kuma mace mai ciki ne ta yi irin wannan mafarki, to hakan na nuni da ainihin kusantar haihuwarta da kuma samun zuri'a na ƙwarai insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan muka zo muku ƙarke daga fassarar mafarkin wanka. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku. A daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.